Gagara misali ne da ya halitta muku daga irin jinsin ku, irin kawunan ku, ku mutane, ya halitta muku wato azwaj, dangogi waɗanda yake za ku aura. Maza ya halitta musu mata, mata ya halitta musu maza. Allah ya ce inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah hakika a cikin wannan akwai ayoyi, akwai alamomi da za su nuna mutum cewa Allah Tabaraka wa ta'ala mai hikima ne, shi kadai ne, shi ya cancanci a mabauta. In ba don haka ba, ta yaya za ka ga cewa yau iyaye guda ɗaya, yau an haifi mace, gobe an haifi namiji, jibi kila ma tagwaye, mace da namiji haka? In ba don ikon Allah ba, ba yanda za a yi wannan ya faru. Idan kana da kamfani misali, wanda yake kamfanin nan yana fitar da wani irin nau'in kayan sayarwa, kullum wannan irin wannan abun shi zai dinga fitarwa. Ba za ka taɓa samun wani abu daban ba sai wannan abun da aka tsara wannan kamfanin ko kuma wannan injinan su fitar. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala sai sa injinan jikin ɗan adam, in ya ga dama ya habu liman ya sha'u inatha wa ya habu liman ya sha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Wanda Allah madaukin sarki ya so sai ya bashi 'ya'ya mata tsaba, wanda ya so sai ya bashi 'ya'ya maza tsaban su, wanda ya so ko kuma sai ya hada masa mace ga namiji, ga mace ga namiji, ko kuma ma ya hada a samu tagwaye. Wanda kuma Allah bai so ya bashi ba sai ya bar shi babu haihuwa. Duka Allah shi ke yin abin da ya so. Allah madaukin sarki ya kaddara mana alkhairi. Saboda haka yan uwa, wannan babbar ibada ana buƙatan duk lokacin da zaka aura ko zaka auras, to sai ka tantance. Kada ya zama idan mutum ya rufe, ya zama kawai duk wanda ya zo matukan dai akwai abin duniya a hannun shi, to shikenan dama shi ake nema, kawai sai a ɗauka a bashi a guje. Daga ƙarshe kuma sai a zo a yi nadaman abin da aka yi. Shi ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fifita addini, ya ce idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan mutumin da kuka yadda da addininsa da ɗabi'unsa ya zo neman auren ‘ya'yanku ko ɗiyarku, to ku bashi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ba ku yi haka ba, fitina za ta kasance a bayan ƙasa da fasadi mai girma. Kenan ana son ya zama cewa farkon abin da mutum zai duba, ya duba addini. Sannan idan akwai addini, sa'an nan akwai abin hannu, alhamdulillah, haka haske ya ƙaru. Sannan akwai abin hannu, sannan bayan haka nan yana da kyakkyawa ne ko kuma ita kyakkyawa ce, nan ma kun ga wani hasken ya ƙaru. Ko kuma ɗan babban gida ne ko ‘yar babban gida ce, nan ma hasken ya ƙaru. Amma ba ya zama cewa kawai saboda dukiya ko saboda kuɗi ko saboda kaza ne mutum zai aure ba. Idan mutum ya haka sai ya samu matsala. Allah ta'ala ya zaɓa mana. Saboda haka ‘yan uwa ga baki ɗaya mu fahimci cewa ita kuma shi aure wani arziki ne na musamman da Allah Tabaraka wa ta'ala yake baiwa bayansa, kuma zaɓe ne Allah maɗaukin sarki yake zaɓa mutum. Ni'ima ce da Allah maɗaukin sarki yake ba bayansa. Ita kuma ni'ima, idan Allah maɗaukin sarki ya maka abin da yake so, ka gode masa. Wasta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Allah maɗaukin sarki da kansa ne yayi kuwa ya sanar cewa la in shakartum, idan ne muku ni'imomi ko ni'ima sannan kuka yaba kuka gode, la azidannakum, tabbas zan ƙara muku. Wala in kafartum, Allah ce tabbas kuma idan kuka butulce, inna azabi la shadid, lalle azabata matsananciya ce. To menene zaka yi a matsayin godiya idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka arziki na aure? Dan zaka ga cewa wani duk irin abin da kai ka samu, wani shi ma yayi wannan abin ko fiye da haka nan kuma bai samu ba. Idan kashe kuɗi ne, ya kashe kuɗi fiye da yadda ka kashe kuma bai samu ba, aka baiwa wani. Idan menene ne duk yayi amma bai samu ba, saboda ba shi Allah ya nufa da wannan arzikin ba. Ashe ni'ima ce da kyauta wadda Allah maɗaukin sarki ke son wanda ya mawa ya gode kuma ya yaba. To a irin wannan gabar ake samun ƙalubale mai girman gaske, musamman a cikin al'ummar musulmi a yanzu, wanda za ka ga Allah maɗaukin sarki ya yi ma mutum albarka ta aure, daga shi mijin har matar Har iyayensu ɓangarorin guda biyu ga baki ɗaya, kar ka so ka ga abubuwan da za a yi na rashin albarka, na fitsara, na baɗala, wai ana nuna farin ciki ake yi. Kun ga da ganin wannan kun san cewa ba godiya ake ma Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Kai har ta kai ga a yanzu idan ka ce yana daga cikin mafi girman abubuwan da Allah ke jarabta imanin mutane, bukunkuna na aure yana daga cikin abubuwan da Allah ke jarabta imanin mutane. Idan ka ce haka ba kai kuskure ba, saboda za ka ga mutum mutumin kirki ne, ya kai duk inda za a ce mutumin kirki. Ita ma matar ko uwar ko wane ne, duk inda za a ambaci mutum ne kirki ta kai. Amma ka bari ka ga cewa ran da za su aurar da ɗiyarsu ko ran za su aurar da ɗansu, ka ga abin da za su ka ga an faɗi jarabawa. In ba faɗuwa jarabawa da rashin godiyar Allah tsakani da Allah, tsofai-tsofai da kai ka kai shekara 60 ko fiye da 60, ita ma matanka tana bin ka a haka. Ku ne shaidan zai mabusa, ku zo ku haɗa wani buki, yaranku su rawa na rashin albarka da kaya na rashin mutunci. Sa'an nan kuma tsofai-tsofai da ko a ce iyaye su ma su taso gaban kowa a ce su ma suna rawa, in banda sharri irin na shaidan ko kuma sharri irin na waɗannan mutanen. Ko ba a ce maka abin nan ba daidai ba ne ba, kai ma ka san ba daidai ba ne ba, da mutuncinka da shekarunka da kusantar ka zuwa kabari, amma haka za ka yi ma Allah maɗaukin sarki godiya akan shi kyauta da ya baka, ni'imar da ya maka, kuma abin da za ka yi kenan. To shi ya sanya wato yanzu fage na bukunkuna fage ne da Allah maɗaukin sarki yake jaraba al'umma. Ɗaiɗai ne suke hayewa daga wannan. Za ga cewa idan aka je aka yi wani buki na cashewa, aka kashe kuɗi na fita hankali, wani na nan ko wata na nan tana cewa ita ma idan nata ko na ɗaya ta tashi sai ta yi fiye da yadda aka yi wannan. Ai an ratso lokacin corona wanda aka yi lockdown, a sanadiyan haka nan aurarraki da aka sanya ba su yi ba. Wasu suka ce a'a, ai dama ta zo, alhamdulillahi, babu wani baɗala, babu menene, mutane 10 ko 20 su haɗu falon baban an ɗaura aure, aure ya yi har gaban Allah maɗaukin sarki, shi kenan an ɗauki amarya an kai. Wasu ɗaga auren suka yi sai corona ta wuce a cashe. Ana cikin wani bala'i, amma suka ce a aure irin na gidansu ba zai yiwu a yi shi ba, babu wanda ya sani, ba a yi abin da aka ga dama na balahira ba. Wallahi ɗaga auren rakin aka sai da aka samu ɗagawa daga lockdown, aka yi abin da aka ga dama. To wanda ya ratso bala'i irin na corona har wannan bai karya masa zuciya ya koma ga Allah maɗaukin sarki ba, shine zai sha alwashin cewa sai ya yi kaza ya yi kaza ko kuma ta yi kaza ta yi kaza. A lokacin da za a yi wannan ruwan kuɗin da kama event centers wanda yake nan kuɗi mai yawan gaske, da decoration ɗinsa, da abincin da za a, da makaɗa da maraya da wane ne za a gayyata a daidai wannan lokacin, akwai 'yan uwansa ƙila na jini, uwa ɗaya uba ɗaya, wanda yake ba su da abincin da za su ci a ran. Akwai maƙotansa wanda ba su da abincin da za su ci. Akwai abokansa ko abokanta wanda yake ba su da abincin da za su ci. Amma mutum ya zo irin wannan, ka ce an nemi a samu albarka cikin irin wannan auren? To wannan kada ka raba ɗaya biyu, yana daga cikin abubuwan da ke kawo bala'i cikin zamantakewan auratayya na yanzu. Ɗan abu kaɗan shikenan sai musifa. Ita yarinyar ba da'a, shi kuma ba tausayi. Dama yayi ne kamar yayi cinikinta a kasuwa, ya sawo ta, ya kashe kuɗi na fitar hankali. Ƙila sai daga baya sa'an nan ya fara tunanin cewa kai, ya fa yi asara mai yawa cikin wannan buki da yi. Saboda haka sai ya kulle dinga jin haushinta. Ɗan abu kaɗan ya faru ya mata dukan tsaya, ya kora ta gida. Ayi ayi ya zo sai dai aika da takarda ce ya saki. Wannan ma ya ce ya saki, wancan ma ya ce ya saki, shikenan kafin ka ankara Tarin zawarawa sun yawaita, tarin gwagware sun yawaita, sa'an nan hatsarurruka da bala'o'a iri-iri da alfasha sai dunga yaɗuwa a cikin abin nan cikin al'umma. Shi yasa gaskiya al'amari, a duk lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mabawa ni'ima, abin da Allah ke so ya gani shine godiya da wannan bawa zai yi, ya yarda cewa ni'imar nan Allah maɗaukin sarki ne ya bashi, kuma ya yi irin abin da Allah maɗaukin sarki ya amince a yi. Wannan sai ya samu albarka cikin wannan ni'imar da Allah maɗaukin sarki ya bashi, ba za ta zama masa sanadiyar halaka ba, ko kuma sanadiyar azaba ba, ko kuma sanadiyar wata jarabawa a rayuwarsa ba. Allah ya sa mun ji kuma mun kiyaye. Shi yasa zaka ga cewa galibi irin masu irin waɗannan bukunkunan, abu ɗaya kawai da ake yi shine a zauna a ɗaura aure. Ba dai an shafa Fatiha ba, liman ya karanta kaza, yayi larabci, yayi wane ne, an yi addu'a, shikenan. Ana tashi sai an yi bikin ranan uwa, ranan uba, ranan kai wani ƙauyawa dai ake yi. Idan Nufawa ne ma akwai Nufe dai, in Fulani ne akwai Fulani dai, in wane ne akwai. Duk wannan abubuwan ba abin da ake asasa sai shaidanci. Kuma a ce aure zai albarka, zai wahala, tunda an bar hanyar da Allah maɗaukin sarki yake so, an je an bindigar da kuɗi akan abin da yake zai fusata Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Maza da mata an haɗu irin haɗuwa wadda Allah maɗaukin sarki bai amince ba, an cakudu, an yi baɗala, an yi abin da aka ga dama. Don haka kullum Allah Tabaraka wa ta'ala cewa fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ka tunatar saboda tunatarwa tana amfani ga mutanen muminai. Zai yi wannan nan ya shirya cewa zai irin wannan, daga jin wannan sai ce astaghfirullah, na daina, ba zan yi ba. Kaga alhamdulillah an samu abin da ake so. Sannan kila wani yana nan yayi, yana jiran idan za a yi auren da ɗansa ta biyu ko ɗansa, sai ya sake mai tafiya da haka nan, sai ce astaghfirullah, wancan wanda aka yi an yi a bisa kuskure, ba za a ƙara ba. Kaga alhamdulillah an samu abin da ake so. Allah ta'ala ya ba mu ikon tuba, Allah ya fi mana kurakurai, Allah sanya albarka a cikin aurarrakin mu, Allah ba mu zuriya tayyiba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara yalwata mana arzikin mu, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali ga iyalanmu, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa ta mai albarka. Allah ya yi mana dukkan abin da muke fama da shi na ƙalubale da fitintunu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya albarkace mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.